Barkanku da zuwa wannan gida, wato Top Rank. A yau za mu kawo muku jerin jarumai mata 10 waɗanda suke haifaffen 'yan Nijar ne. A ta farko muna da Tumba Gwaska, wanda jaruma ce 'yar asalin 'yar Nijar, wanda aka haife ta 'yar asalin Nijar. Tumba Gwaska ta fito a fina-finai da dama, kuma ta fito a wannan fim ɗin da kuka fi sani na Adam A. Zango. Shi yasa ake kiranta da Gwaska, saboda wannan fim ɗin Adam A. Zango, Gwaska. A bayan fina-finai, Tumba Gwaska tana yin waƙoƙin Kannywood, inda take fitowa da jarumai da dama a cikin masana'antar Kannywood, amma ba kowa ne ya san cewa Tumba Gwaska 'yar Nijar ba ce. Sai kuma a namba ta 9 muna da Fati Nijar, wanda ita ma an haife ta ne kuma 'yar asalin ƙasar Nijar ce. Fati Nijar mawaƙiya ce, amma tana ɗan fitowa dai a fina-finan Kannywood, amma tsofaffin fina-finan Kannywood. Fati Nijar tana waƙoƙi da yawa, tana waƙoƙin biki, siyasa da dai taro in an gayyace ta, kuma ta ƙware a harkar waƙoƙin da take yi a yanzu. Sai jarumanmu ta gaba wadda aka fi sani da Zara Muhammad, wadda aka fi sani da Zara Diamond, ana mata laƙabi da Zara Diamond. Haifaffiyar 'yar Nijar ce, ta yi aure, bayan haka da auren ya mutu sai ta sake dawowa Kannywood. Sannan ta yi waƙoƙi da manya-manyan mawaƙa kamar su Hamisu Breaker, Umar M. Sharif da Garzali Miko. A cikin fina-finanta da ta yi shahararru, ta yi Fanan, Barista Kabir, Gidan Sarauta da dai sauransu. A jaruma ta shida muna da Izzatu Bilal, wanda aka fi sani da Fandi Abdulrahman. Haifaffiyar 'yar Nijar ce, ita ma tana fitowa a waƙoƙi, tana fitowa kuma duk a fina-finai. A wannan karan ma mun hange ta a fim ɗin nan na Falalu Ɗorayi wanda ake cewa Gidan Badamasi, wannan series ɗin da ake haskawa a wannan lokaci. Fandi Abdulrahman tana da ɗimbin masoya a Kannywood da wajen Kannywood, tana burge jama'a. Jarumanmu ta biyar ita ce wato Rakiya Musa Fose, wacce ɗiya ce ga shahararren mawaƙin nan na Nijar da ya tashi, wato Musa Fose. A wani lokacin ana mata laƙabi da Aisha Humaira, kuma haifaffiyar ƙasar 'yar Nijar ce. A Rakiya Musa Fose ta fito ne a matsayin 'yar rawa a Kannywood ɗin. Ita bata fito a 'yar fim ba tukunna, a 'yar rawa ta fito, daga nan sai ta koma ta ɗan yi fim, amma bata yi fim masu yawa ba. A inda take harkar rawa a lokacin da take tashi, wato ta yi waƙoƙi da manyan mawaƙa kamar su Hamisu Breaker da Garzali Miko. Kuma ta ciyo sunan Aisha Humaira ne a wannan fim ɗin, wato Aisha Humaira. Ta yi fina-finai kamar su Mai Jego da sauransu. A ta huɗu muna da wato Momi Nijar. A Momi Nijar ba ta fitowa a yawancin fina-finai, ba a ma fiye ganin ta a fina-finai ba, amma dai ana damawa da ita a harkar waƙa, musamman ma Wanda a yanzu ake ganin ta yawanci da waƙoƙin wato Musbahu AKA Amfara, wanda ta fito a wani fim nashi mai dogon zango wato Uku Sau Uku. Ummi Nijar tana da masoya a faɗin Najeriya da kuma wajen Najeriya. Jaruma ta uku muna ɗauke da wato Nadiya Adam. Nadiya Adam haifaffiyar 'yar Nijar ce. Ba dai baƙuwar fuska ba ce ba Nadiya Adam, duk wanda ya ganta ya san tana fitowa a fina-finai na Kannywood. Kuma ta ɗan kwana biyu a cikin Kannywood ɗin, amma daga bisani ta yi aure tun a shekara ta 2024. Amma dai har yanzu ba a ji ɗuriyarta ba, amma haifaffiyar 'yar Nijar ce kuma jaruma ce a masana'antar Kannywood, kuma ana damawa da ita a lokacin da ta yi tashi. A ta biyu muna da Aisha Yusuf Jolina. Sabuwa ce a Kannywood kuma matashiya ce a cikin jarumai. Za mu iya ce mace 'yar autar jarumai ce wato Aisha Jolina, saboda ba a fara saka ta ba a manyan fina-finai, amma a ƙananan fina-finai ana ganin girmawarta a wa'innan fina-finan. Ta yi suna, tana da masoya a cikin Najeriya duk da kuma wajen Najeriya. Aisha Jolina yarinya ce kamila. Jarumanmu ta farko ita ce Rashida Nijar. A jerin jarumanmu da muka jero guda 10 waɗanda suke haifaffun 'yan Nijar ne. Ta zo Najeriya ne domin ta shiga masana'antar Kannywood ɗin, amma daga Nijar take. Daga bisani ta shiga harkar Kannywood inda ta fara da waƙe-waƙe. Ana ɗan sa ta a waƙe-waƙe da kuma 'yan fina-finai, ana ganin girmawarta ita ma a cikin fina-finai. A nan ne muka kawo ƙarshen wato wannan bidiyon namu na jerin jarumai mata guda 10 wanda suke 'yan asalin ƙasar Nijar ne, wanda yau muka zayyano muku su. Za mu kawo muku maza su ma nan da ba da daɗewa ba, zuwa anjima za mu saki bidiyon maza wato 'yan Nijar, haifaffun 'yan Nijar. So ku ci gaba da bibiyan mu, za mu kawo muku.